Matsayi a cikin raina kin ɗaukaka. Ni na rasa na soyayyar ki nake bara.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na biyu. Miƙewa Daddy ya cikin ɓacin rai, har idanunsa na neman sauyawa don baƙin ciki. Wai ‘yarsa ce ta cikinsa take masa wannan zagin. Anya ko yau ba zai tsine mata albarka ba? Ya yi maganar zucin cikin ƙunar zuciya. Gabanta ya ƙarasa tare da ɗauke ta da mari ya ce, Kamsul, na kusa tsine miki albarka idan ya so ki ƙarasa lalacewar ki bi duniya ma na huta. Abubuwa da yawa nake tunawa, shi yasa nake ɗaga miki ƙafa. Duk ɗan halak baya manta mafari. Uwarku ita ce silar darajata da ɗaukakata, saboda ita kawai nake ƙyale ki lokuta da dama. Amma ki sani. Please Daddy, kar ka ƙarasa wannan maganar don Allah. Suka ji muryar Nashwan ya doki dodon kunnensu. Gabaki ɗaya juyowa suka yi, suka mai da dubansu gare shi. Murmushi Hamida ta saki tana kallonsa cike da ƙauna, tamkar ta je ta rungume shi, haka take ji. Daddy ne ya ce, Nashwan, yaushe ka dawo daga Abuja? Ƙarasowa ya zauna yana ɗaga kansa ya kalli Kamsul. Harara ya sakar mata yana sauke idonsa ƙasa, tare da cije leɓen bakinsa na ƙasa, hankali ya furta. Yanzu ko gidan ban isa ba ma na ce direba ya kawo ni nan tukunna. San bai dace ba, kuma ba mutunci ba ne abin da Kamsul ta maka. Ina mai haɗa hannuna biyu a matsayina na abokin Kamsul. Ina baka haƙuri, da ka yafe mata, kai uba ne. Muddin ka mata baki zai kama ta kuma ya bibiyi rayuwarta. Wanda a ƙarshe kai ma damuwar ta shafe ka. Tun kafin mu kai wannan lokacin ka yi haƙuri, ka yafe mata, ta tuba ba za ta sake ba. Saurin katse shi ta yi cike da jin haushinsa ta ce, Dakata Nashwan, ka dakata. Ka dakata da ba wannan azzalumin haƙuri. Allah ya sawwaƙa na nemi yafiyar wannan baƙin azzalumin. Mugun kallo ya jefa mata tare da cewa, Stop it Kamsul, stop, kar ki sake magana a nan wajen. Amma Nashwan, ya isa na ce, ya isa, kar na kuma jin bakinki a nan. Ki fita ki bar falon nan, idan ba haka ba, zan yanke alaƙar abotar da ke tsakaninmu. Shigo Kamsul ta tana wuce ta bar falon gaba ɗaya fusace ta fita waje. Duban Daddy Nashwan ya tare da cewa, Daddy, kar ka saka wannan a ranka, na tabbata Kamsul tana wannan kuskuren ne bisa rashin sani. Domin kuwa zafin rashin Kamila shi yasa take maka haka. Insha Allah zan sawo kan lamarin nan, na yarda da kai Daddy, kuma na san ba za ka halaka ‘yarka ko ka ɓatar da ita ba. Zan yi ƙoƙarin fahimtar da Kamsul kuma za ta fahimta. Daddy, tabbas ka nuna musu tsantsar soyayya a baya. Yanzu ma Kamsul tana buƙatar kulawarka da soyayyarka a matsayinka na uba, don Allah Daddy, ka min wannan alfarmar ka yafe mata. Gyara tsayuwarsa Daddy ya yana kallon fuskarsa. Kana kallon fuskarsa za ka hango tsantsar ɓacin rai da damuwa a cikin idanunsa. Idanunsa ya rintse tare da cewa, ba na tunanin cewa Kamsul za ta sauya. Na gama yanke shawara kawai gidan gyaran hali zan kai ta ko kuma na kai ta prison na ajiye ta. Saboda ka sani ɗan siyasa ne mai jama'a. Idan har na ƙyale yarinyar nan za ta iya jaza min matsala. Ba zan iya yafe wa Kamsul ba saboda ta min mugun batulci a rayuwarta. Ba zan ɓoye maka ba, ba na ƙaunar kallonta a cikin gidan nan domin kuwa tamkar baƙar kububuwa haka nake mata kallo. To amma Daddy ya kamata, kar ka kuma ce min komai. Nashwan, ka tashi ka tafi abinka. Cikin raurau da fuska Nashwan zai kuma magana, Daddy ya kara kase shi. Nashwan, da Allah ka tashi ka yi tafiyarka. Ba na son mu yi jayayya ka ja na ja, ba na so please. Ka je zan duba maganarka. Shiru Nashwan ya yi tare da tashi ya ce, Shikenan na gode, amma da Allah ka yi wa magana ta nazarin tsanaki, na barka lafiya. Ya yi maganar yana saka kai ya fita. Hamida bayansa ta bi da sauri tare da kwaɗa masa kira. Nashwan. Tsayawa tare da juyowa ya kalle ta. Ya za ka tafi ba mu gaisa ba? Ina ta kiran wayarka ba ka ɗauka. Amma ina ganin idan Kamsul ta kira ka, kana ɗaga nata wayan. Laifin me na yi maka ne haka? Hannunsa ya sanya cikin aljihu tare da limshe idanunsa ya ce, Sauri nake yanzu, idan na sake dawowa mai maganar. Ya yi maganar ne yana juyawa tare da barin wajen. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta kafin ta koma ciki. A kamfan ɗin gidan ya same ta tana tsaye sai sintiri take.
Idanunta ne ya sauka akan wata farar takarda da ke naɗe tsakanin fulawa ɗin da ke gefenta. Cike da mamaki ta sunkuya ta ɗauki takardar. Daidai Nashwan ya ƙaraso kusa da ita. Ta buɗe takardar tare da fara karantawa cike da tsoro. Ba komai aka rubuta ba illa, ina miki wannan maganar ne da babban baki da kuma babban murya. Ki sani cewa ‘'yar uwarki tana cikin haɗari, tana dab da afkawa cikin muguwar masifar da ba za ki taɓa iya ceto rayuwarta ba. Tana bakin gaba, ta kusa afkawa cikin ruwan da ba shi da ƙarshe kuma ba za ta taɓa iya iyo a cikinsa ba. Ba a san wani mugun dabba za ta haɗu da shi ba a cikin wannan ruwan. Yana da kyau ki dage wajen ceto ta idan har da gaske kina ƙaunarta. Shi wannan tsohon azzalumin uban naku, ki sani shi ne wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarku. Yana da kyau ke ma ki yi hattara. Na bar ki lafiya, dabara ya rage naki, dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Ɗago idanunta ta yi gigice, hannunta na ɓari ta kalli Nashwan da ke tauna bakinsa cike da ɓacin rai da zafin zuciya. Nashwan, me wannan maganar take nufi? Ba ni da azanci, ka fassara min. Numfashi ya saki tare da sakin murmushin takaici ya ce, Ni fa wannan saƙon ya ɗaure min kai. Tabbas abin da nake zargi ya fara tabbata. Domin kuwa zatona nake akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Amma za mu ji, za mu gani, kar ki damu. Wannan duk barazanar banza ce da shirman banza. Duk wanda ya ajiye wannan saƙon, ina da tabbacin cewa shi ne mai wannan ƙullalliyar, ya san komai akan abin da ke faruwa, kuma ya san inda Kamila take. Ya za ka ce shirman banza kuma, bayan kana ganin wannan takardar da aka ajiye, cewa fa aka yi tana cikin haɗari, wannan ba shirme ba ne. Alhaji Bashir mugu ne, ba shi da imani, zai iya aikata komai. Zan je na same shi ya fito min da ‘yar uwata. Kina da matsala Kamsul, shi yasa nasara take baki wahala. Ina da yaƙinin cewa babu hannun Daddy a cikin ɓatan Kamila. Ki dinga kiran sunansa da ɗa'a, komai lalacewarsa ubanki ne, kuma dole za a ambace ki da sunan ahalinsa. Dole a kira ki da Kamsul Bashir Garko. Ba za ki taɓa canja wannan sunan ba. Ki sani, Daddy ya nuna muku soyayya fiye da komai a rayuwarsa. Yana da maƙiya da yawa a cikin wannan jihar. Saboda mutum ne shi mai mutane, ɗan siyasa, dole yana da magauta. Da yiwuwar gadar zare aka shirya masa, amma ki sani ba zai taɓa hallaka ‘yarsa ba da hannunsa. Me yasa baki da haƙuri ne, baki da zurfafa tunani Kamsul? Ke dai kawai ki yi komai cikin faɗa da fin ƙarfi. Ki sani, Kamila ko da mutuwa ta yi, dole za ki yi haƙuri. Saboda babu yadda za ki iya. Duk abin da haƙuri bai baki ba rashinsa ba zai baki ba. Ana samun nasara ne idan aka yi haƙuri, sannan ba a taɓa cin ribar maƙiyi har sai an bisa ta laluma tukunna. Ya kamata ki iya takunki muddin kina son ki yi nasarar gano ‘yar uwarki. Kawai ki dinga zargin wanda ba wai ki dinga zargin wanda bai dace ba. Daddy uba yake a wajenki. Sannan kuma za ki iya shiga masifa akan waɗannan munanan kalaman da yake masa. Wallahi Kamsul, ki yi hankali da harshenki, domin ku yana dab da kai ki ga halaka. Harshe babban masifa ce idan baki iya kame shi ba. Sai ya halakar da ki. Ki nutsu ki san me kike yi, waɗannan idanun naki su daina rufewa. Numfashi ta saki, hawaye na zubowa daga idanunta, za ta yi magana ya katse ta da cewa, bana kuma sake son jin muryarki a yanzu, ni kin ga tafiyata. Ya maganar ne yana juyawa da takardar a hannunsa ya bar wajen. Da kallo ta bi shi tamkar zuciyarta za ta fashe saboda ƙuna, ta durƙusa a wajen tana dafa ƙirjinta da ke mata ƙuna. Lallai rayuwarta tana cikin tashin hankali. Numfashi ta sauke tare da tashi ta shige falon nasu da gudu. Bedroom ɗinsu ta shiga, ta ɗauki key ɗin motarta, ta fito da sauri tana buƙatar ta bar wannan gidan ta huta na wasu awanni. Dole tana buƙatar ta je inda za ta samu sassauci a zuciyarta. Da wannan tunanin ne kawai ta shiga cikin motarta ta ja mai ƙarfi, ta ja da ƙarfi. Mai gadi ne wangale mata ƙofar ta fita daga gidan. Ahmad Garden ta wuce ta nufa da mugun gudu. Kafin ta isa ta kira Huda take ta sanar da ita cewa su haɗu a Ahmad Garden tare da katse kiran. Tsakanin Osokoro da Ahmad Garden tafiyar minti 15 ne ya kai ta. Zuwa ta yi tare da fakin ta amshi pass ta wurga cikin jakarta, tare da swimming pool ta nufa, tare da zama a bakin gaɓar ruwan. Ta zuga kafafuwanta a ciki ta shiru, tana nazarin rayuwa cike da damuwa, tana kallon mutanen da ke shawagi a wajen, kowa da abin da ya dame shi. Haris kuwa fakin ya yi amshi pass tare da shigowa cikin garden ɗin. Yana zura hannunsa a cikin aljihu a wani ƙaramin tebul ya zauna tare da cewa a kawo musu Fanta.
Wayarsa ya zaro tare da dannawa Sudais kira, kusan kira uku bai ɗaga ba. Hakan ya sa shi ajiye wayar, yana ɗaukar Fanta ya tsiyaya tare da kai dubansa ga gefensa. Kowa da ke wajen harkar gabansa yake. Haris a rayuwarsa yana mugun ƙaunar wannan garden ɗin saboda sam babu hayaniya. Fanta ya ajiye tare da miƙewa ya nufi swimming pool ɗin. Rigar da ke jikinsa ya cire ya bar vest tare da cire dogon wandon jeans da ke jikinsa. Ya yi saura daga shi sai vest da gajeren wando. Wayoyinsa ya ajiye a gefe tare da faɗawa cikin ruwan, kasancewarsa mutum mai ƙaunar ruwa. Ita kuwa Kamsul wayarta ta ɗauka tare da zura hoton Kamila da ke fuskar wayar kallo. Hawaye ne ya ziraro daga idanuwanta. Chocolate kala ce kyakkyawar fuskarta ɗauke da murmushi. Babu laifi Kamila kyakkyawa ce duk da Kamsul ta fi ta kyau, sai dai suna yanayin kama. Cikin sanyin murya mai haɗe da sanyin jiki Kamsul ta furta, "Ina ƙaunar ki fiye da komai a rayuwata. Ina kewar ki Kamila. Bani da farin ciki ya gushe tun sanda na rasa ki. Dariya ta yi ƙaranci a fuskata. Kin taɓa sanar da ni cewa damuwa ta damuwar ki ce. Kin ce ba za ki tafi ki bar ni ba. Za mu rayu tare, rayuwa ta har abada. Sai dai gashi kash, Alhaji Bashir ya shiga tsakanin alƙawarinmu. Na tsani Alhaji Bashir, na tsane shi," Kamila ta faɗa. Bata ƙarasa maganar ba, ta ji saukar ruwa a jikinta. Da sauri ta ɗago idanunta ta zuba su a kan Haris da ya taso daga cikin ruwan da ƙarfi tare da girgiza kansa, wanda sanadin hakan ne ruwan watsuwa a jikinta. Shi bai ma san da ita a wajen ba. A hasale cikin tsawa ta ce, "Kai makaho ne? Da za ka watsa wa mutum ruwa baka lura ba, ka wani taso da ƙarfi tamkar swimming pool ɗin gidanku ne." Jin saukar muryarta a kunnuwansa ya sa shi juyowa cike da takama da gadara ya furta, "Ke ƙwaila, wai da ni kike?" Wani haushi Kamsul ta ji, wai ita ce yake kira da ƙwaila, tsabar wannan shi ɗan rainin hankali ne. A fusace ta ce, "Da kai nake, balagagge, na ce ruwan gidan babanka ne da za ka shiga, ka yi abin da ka ga dama, ko babu a gida ne, ka zo nan ka nuna mana ƙauyanci?" Murmushi ya saki tare da kama ƙarfe biyu da ke gefensa, ya fito daga cikin ruwan. Towel ma'aikaciyar wajen ta miƙo masa ya amsa, tare da ɗaurawa a kansa, yana tsane ruwan da ke kwance a sumar kanshi. Kujerar da ke bayan Kamsul ya zauna, ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Cike da haushi da ta kuma cewa, "Malam, kai wai wani irin mutum ne wanda bai san darajar ɗan adam ba? Wannan abin da ka min kamata ya yi ka bani haƙuri. Amma tsabar rashin sanin darajar ɗan adam, za ka yi banza da ni, har ma da faɗa min baƙar magana, wai ƙwaila. A jaririya ce ko kuma yau aka kawo ni duniya, ƙarshen yarinta kenan." Inda take bai kalla ba, sai ma miƙewa da ya zai bar wajen, domin kuwa jiya ta fara damunsa. Idan har ya ƙara wasu mintuna a nan za ta sanya masa ciwon kai. Ai kuwa tana ganin ya ɗibi kayansa zai bar wajen, ta miƙe da sauri. Miƙewar da za ta yi ne santsi ya kwashe ta, ta yi baya tare da faɗawa cikin ruwan. Jin ɗan ihunta ya sa shi juyowa da sauri. Dariya ya saka ganin wai mutumin da yake masifar an watsa masa ruwa shine ya faɗa cikin ruwan gabaki ɗaya. Kunkuminsa ya riƙe tare da zuba wa swimming pool ɗin idanu, yana jira ya ga ta ina za ta fito. Kasancewar ta iya ruwa ya sa ta fitowa ta cikin salama. Amma cikin da takaici da haushi, domin kuwa ko kaɗan ba ta so a ce ta jiƙe ba. Ta zo wajen ne saboda ta samu sauƙin damuwarta, ba saboda ta ƙara samun wata damuwar ba. A fusace ta nufi wajen barin wajen. Murmushi Haris ya yi tare da kai dubansa ga inda wayarta da key ɗin motar take yashe. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Wa kika barwa waya da kuma wa kika barwa key da wayar taki?" Ya yi maganar a taƙaice yana sunkuyawa zai ɗauki kayan nasa. Kunnensa ya ji ana cewa, "Kamsul Bashar Garko, 'yar gidan ministan jiha na ilimi, Alhaji Bashir Garko, wannan mutumin kirkin mai taimakon miskinai da talakawa, mahaifinta mutumin kirki ne." Ita ma cik ta tsaya jin wannan maganar, wani irin zafi ta ji, tamkar an caka mata mashi, jin an ambaci azzalumin mahaifinta da mutumin kirki. A fusace ta juya ta ɗauki wayarta da key ɗinta tana wuce ta bar wajen. Kansa Haris ya girgiza tare da binta da kallo, cikin zuciyarsa yana jinjina masifarta. Ko kafin ya isa wajen biya tuni har ta biya ta bar wajen, shi ma biyar kuɗin ya yi tare da shiga cikin motarsa ya fice daga wajen. Shi ma payment ɗin ya yi tare da shiga motarsa ya fice daga garden ɗin. Ya yi nisa da barin wajen ya nufi hanyar unguwarsu wato Dikko Road. Har ya zo bakin estate ɗinsu Dikko Estate ya ji wayarsa ta yi ringing. Dubansa ya kai ga wayar Barista Faruk. Amsa wayar ya yi tare da cewa, Ina jin ka, Faruk. Ina ka shiga haka ne tun ɗazu na je ofis baka nan? Na kira ka baka yi picking ɗin ba. Ina ka shiga ne gaba ɗaya? Ni dai kawai yanzu za ni gidan kaka, ka same ni a can. Babu amfanin amsa tambayar ka, Faruk, sanar da ni me ke faruwa. Ɗazu Profesa Abdullahi ya kira ni, ya ce ya kira nan baka ɗauka ba. Ya ce lallai yanzu ka je ƙauyen da Sina, dajin da ke gaba da ƙauyen John. John yana can. Sai ka yi nisa idan ka shiga jejin za ka gan shi. Ya ce lallai ka je a yau ɗin nan. Ɗan zaro idanunsa ya tare da cewa, "What? Saji Forest? Mai zai kai John kuma wannan forest ɗin? Daji ne fa mai haɗari. Gaskiya shigarsa akwai matsala. Kai? To bari zan kira Profesa Abdullah na ji daga bakinsa." Ya yi maganar yana katse kiran tare da sakin numfashi. Motar ya ja tare da danna hon, mai gadi ya wankale masa ƙofa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku.